بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ‘Yan uwa musulmi, muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama domin sake haɗuwa da ku a cikin wannan karatu da muke gabatarwa na ilimin alkawa'idul fiqhiyya, wanda yau shine karatunmu na bakwai insha Allah. Kamar yadda muka gani, alkawa'idul fiqhiyya wani fanni ne na ilimi mai matuƙar muhimmanci wanda duk ɗalibin ilimi na shari'an addinin musulunci yana da buƙatuwa zuwa ga wannan ilimi ɗin. Mun ga abubuwa da yawa a cikin bayani kan ma'anansa da wasu kalmomi da suke da alaƙa da shi, sannan mun shiga bayani akan fa'idojinsa, sannan mun yi magana akan ƙarfinsa na kafa hujja. Shin za a iya kafa hujja da shi a cikin abubuwa na rayuwa, a yi istinbatin hukunci daga shi ko ba zai yiwu ba? Duk mun yi wannan a karatunmu na baya. Yau abin da za mu ci gaba da shi shine bayani kan tarihin wannan ilimin. Yaushe ya faro, menene asalinsa, ya aka yi har ya gangaro zuwa wannan zamani namu. Da farko yana da kyau mu sani lallai shi wannan ilimi yana daga cikin ilimi kamar yadda muka gani masu matuƙar muhimmanci, sai dai bai sami kulawa da hidima irin yadda sauran ilmoma sukan samu ba a kowane lokaci. Wannan ilimi tun a cikin Alƙur'ani an same shi, tun a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an same shi, sahabbai sun yi riko da shi, tabi'ai sun zo bayan su sun yi, sannan sauran as-salafus salih sun yi, har waɗanda suka zo bayan su sun yi. Amma a zauna a rubuta tarihin shi sosai, ai bayani dalla dalla, ga yanda ya faro, ga yanda ya ci gaba, ga yanda ya ƙare, bai samu ba. Sai dai akwai wani babban malami ɗan ƙasar Indiya wanda ya yi karatu a wajaje daban-daban, a ciki har akwai garin Madina Almunawwara, wanda ya rubuta littafi Alqawaidul Fiqhiyya, wanda mafi yawan karatun da muke gabatarwa daga cikin wannan littafin nasa ne. A ciki ya yi bayani, wato Al-Ustaz Ali Ahmad Nadawi, wannan bawan Allah ya yi bayani, ya ce tarihin ilimin nan zai iya kasa shi zuwa gida uku. Kashi na farko shine a tsaurin nushu'i wa takwin, wato marhala ta farawan ilimin nan da kuma takwin ɗinsa, wato sanda aka samar da shi wannan ilimin kenan. A wannan lokacin abin da wato wannan lokacin shine lokacin da ake saukar da wahayi daga Allah subhanahu wataala zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ake saukar da Alkur'ani mai girma, lokacin wato asrul risala dai, lokacin saƙon manzanci. A wannan lokacin an sami ka'idoji daga bakin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, maganganu da yawa sun fito a matsayin ka'idoji ne, kamar misali yanda yake cewa al-kharaju bid-daman, kamar yadda yake cewa al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankar, kamar yadda yake cewa inna lishahidi aw inna li sahibil haqqi maqalan, kamar yadda yake cewa al-ajma'u jurhuha jubaruha, ay jurhuha jubar, kan yadda yake cewa la darara wala dirar, da almanihatu marduda, da sauran hadisai da yawa wanda dukansu waɗannan hadisan inda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya za mu ga cewa koyarwa suke yi da ƙa'idoji, wato kowanne daga cikinsu ƙa'ida ce daga cikin alƙawa'idul fiqhiyya. Kuma dama mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa mana, kad utiya jawami alkalim, an bashi kalmomi wanda suke kalmomi kaɗan ne amma suke tattara abubuwa da yawa. Mun sani wannan sananne ne ga dukkan wani ɗalibin ilimi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya magana kalma ɗaya ko jumla ɗaya za ka ga ta ba da ma'anan da za a iya rubuce-rubuce masu yawa a kansu. Irin wa'innan ne irin inda yake cewa albirru matma'annat ilaihi nafsu wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Irin wannan ne irin su wa'innan albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar, da sauran duk wa'innan abubuwa din. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya shi ya sa ƙa'ida na farko, ko in ce shi ya fara aza tobalin ilimin alƙawa'idul fiqhiyya ta hanyar kalmominsa, wanda duk wanda ya karanta irin littafin Al-Arba'un Nawawiyya zai ga irin wa'innan hadisan, wanda hadisai ne gajajjeru amma sun tattara ma'anona da yawa, irin su innamal a'malu binniyat, wanda Imam Shafi'i cewa yayi thuluthin addini, wato 1 over 3 na addini ya dunkula a cikin wannan hadisin.
Baya ga shi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma sun ci gaba da ɗauwara wannan ilimin, sun riƙa fitar da wasu ƙa'idoji, wasu maganganu wanda idan aka ɗauke su to kaman su ma ƙa'ida ne. Daga cikin wannan akwai maganar Sayyidina Umar radiyallahu anhu inda yake cewa maqati'ul huquqi inda shurut, maqati'ul huquqi inda shurut. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari kuma ƙa'ida ce ita ma. Kamar inda yake cewa Sayyidina Abdullah ibn Abbas shi ma yana cewa kullu shay'in fil Qur'ani aw aw fa huwa mukhayyar, wa kullu shay'in fa in lam tajidu fa huwa fal awwal fal awwal fal awwal. Yace duk in ka duba Alqur'ani, to idan ka ji Allah subhanahu wataala yana cewa ayi kaza ko ayi kaza ko ayi kaza, yana amfani da kalman au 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 au, to wannan shi ma yana nuni akan at-takhayyur ne. Amma idan ka ga ya ce maka fa in lam tajidu, wato idan ba ku samu daman na farko ba ku yi na biyu, to fal awwala fal awwal, a ɗauki na farko ne sannan na farko sannan na farko, wato daga na farko ne sannan mai bi masa sannan mai bi masa. Duk da yake wannan ƙa'ida ɗin ta fi kusa da ƙa'ida usuliyya, amma dai za a iya buga misali da ita a cikin alƙawa'idul fiqhiyya ɗin ta wani ɓangare. Sannan Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa man qasama ribha fala damana alaihi, man qasama ribha fala damana alaihi. Duk wanda yayi muqasama, yayi wato in ana wani abu na kasuwanci sai ya zama kuna raba riba tsakaninku, to in aka sami asara babu maganan daman, dukanku kowa zai biyarin wannan asara din. So haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ci gaba da girmama wannan ilimi, suna fitar da abubuwa. Bayan zamanin su an sami wasu daga cikin mabiyansu, almajiran wa'innan sahabbai din, su ma suka zo suka ci gaba da yin wa'innan abubuwan, suka riƙa faɗin wasu maganganu waɗanda su ma suna zama mazaunin ƙa'idoji. Kamar misali daga cikin abin da al-Imam Al-Qadi Shuraih ya faɗi, yana cewa annatiju aula min al-arif, annatiju aula min al-arif, wannan ma ƙa'ida ce. Yana cewa a wani wajen man zamana malan falahu ribhuhu, man zamana malan, duk wanda ya iya ɗaukan zaman ɗin abu to riban sana kansa ne. Sannan haka wannan kamar ya istinbati ne daga wancan hadisin al-kharaju bid daman. Hakanan yana yawan cewa shi al-Qadi Iyad din, man aqarra indana bi shay'in alzamnahu iyya, duk wanda ya ikrari akan wani abu to za mu lizumtar da shi kan wannan abin da ya ikrari akan sa. Tunda dai shi ya ce ni na yi kaza, to shikenan ya zama ya tabbata yayi. To haka dai abubuwa suka riƙa tafiya, zamanin na ci gaba, malamai suna ta kawo wasu sababbin ka'idojin, amma a duk wannan tsawon zamanin ba a samu waɗanda suka rubuta littafi suka tattara wa'innan ƙa'idojin suka ce akwai wani abu da ya kamata mu kula da shi a cikin littafin, a cikin littafan nan na fiqhu da suke zuwa, suka ware su ba. Ba wanda ya wannan aikin. Amma ƙa'idoji kam sun ta zuwa. A ciki akwai inda wani daga cikin malamai yana cewa at-ta'ziru ila al-imam ala qadri izami al-jurmi wa sigharihi. At-ta'zir irin tsoratarwa ɗin nan wanda idan mutum yayi laifi, laifin nasa bai kai a ce sai an masa haddi ba. Imam, ana cewa imam shine zai yi masa ta'zir, ko alkali kenan zai yi masa ta'zir. To nan a ta'zir din an yi saɓani akan shi, shin za a yi masa abin da ya kai haddi ko abin da ya kasa da haddi ko yaya? Sai wannan daga cikin malaman nan wani ya faɗa wannan ka'ida mai muhimmanci, ya ce ai ina ganin kaman Alqadi Abu Yusuf ne, Alqadi Abu Yusuf babban almajirin nan na al-Imam Abu Hanifa, sai yake cewa ai wato ta'azir ɗin nan yana wajen imam ko yana wajen alkali, yanda ya ga ya dace abin da zai yi kenan. Idan ya ga daidai girman laifin, daidai abin da zai tsoratar da shi da shi. Haka nan daga cikin maganan shi Alqadi Abu Yusuf ɗin nan yana cewa kullu man mata minal muslimina la waritha lahu famaluhu li baitil mal. Duk wanda ya mutu ba shi da magada, dukiyansa yana za a kai shi baitul mal ne. Duk da wannan za mu ga kamar hukunci ne na fiqh kawai kai tsaye, ba ka'ida ba, amma ka'ida ce saboda ta dunkule mana duk hukunce-hukuncen da ke da alaka da wannan mamaci din wanda bai da magaji. Haka dai da wasu ka'idojin da yawa wanda suka zo. Sannan daga cikin waɗanda suka kawo wa'innan ka'idojin a cikin littattafansu akwai al-Imam Muhammad ibn al-Hasan Shaibani a cikin littafinsa Al-Asl. Al-Imam Muhammad ibn al-Hasan Shaibani ɗaya daga cikin shi ma malaman Hanafiya ne wanda ya rubuta littafi Al-Asl, ya rubuta littattafai da yawa a cikin so shi ma ya kawo ka'idoji da yawa wanda za a iya cewa su ma qawaid fiqhiyya ne, kaman inda ya kawo al-yaqinu la yazulu bi shakk, bayan yayi maganganu mai tsawo kan wani abu, sai ya ce ai al-yaqinu indana la yazulu bi shakk. Sannan daga cikin maganganunsa akwai inda yake cewa kaunul wahidi hujjatan fi amri dini in kana adlan. Ya ce ma kana min amri dini alwahidu fihi hujja, ma kana min amri dini falwahidu fihi hujja. Wato duk wani lamari na addini, to mutum ɗaya idan dai adali ne, hujja ne a wannan lamari ɗin. Haga wannan ita ma ka'ida ce wacce za ta wadatar da mu cikin sanin abubuwa da yawa. Za ta iya shiga maganan ganin wata, za ta iya shiga maganan kuskure a sallah, za ta iya shiga maganan abubuwa da yawa, abubuwa da yawa. Sannan baya ga shi, al'imamu Shafi'i a cikin littafinsa Al'um shi ma ya rubuta littafi mai girma wanda ya magana akan abubuwa da yawa na masail na fiqihu, wanda a cikin littafin nan akwai abubuwan da in muka ɗauko su, su ma za mu iya cewa wasu nuwat min nuwati hadha al-ilm, wato daga cikin tsirrai na wannan ilimin ne. Daga cikin abin da ya faɗi misali yana cewa al'azamu idza saqata anin nasi saqata ma huwa asgharu minhu. Wato idan abu mai girma ya sauka akan mutane aka ce an yafe musu, to mafi ƙarankancin ma shi ma ya sauka a kansu. Sannan yana cewa ar-rukhasu la yata'adda biha mawadi'uha, la yuta'adda biha mawadi'uha. Rukhsa da inda aka ce wannan rukhsa ne, an san rukhsa a usulul fiqh, malamai suna cewa akwai rukhsa, akwai al'azima. Al'azima ita ce ainihin hukuncin da muka sani akan Allah subhanahu wataala ya ce mana duk wanda lokacin sallah ta yi na azahar ya tashi ya yi sallan azahar ɗin nan raka'a huɗu. Sai ruksa ta zo akan matafiyi idan ya zama yana cikin halin tafiya aka ce zai iya yin raka'a biyu saboda halin tafiya. To sai al-Imam Shafi'i sai ya kawo wani ka'ida a nan, ya kawo wata ka'ida ya ce ar-rukhasu la yuta'adda biha mawadi'uha. Su rukhsa ba a wucewa da su fiye da inda Allah ya aje su. Wato Allah subhanahu wataala ya kawo rukhsan nan ne ga matafiyi, to kar a zo a yi kiyasi, ba za a yi kiyasi, ba a kiyasi akan rukhsa. Wannan ka'ida ce daga cikin ka'idoji na malaman usul fiqh, ba a kiyasi akan rukhsa. Ba zai yiwu ka ce to ai wahala ne ya sa matafiyin nan aka yi masa wannan ruksan, to ai ga wani ma'aikaci ko wanda zai wahala amma mazaunin gida ne amma yana cikin wahala, shi ma a yi masa ruksa mana ya zama zai yi kasro, ko kuma a yi masa ruksa mana ya zama zai sha azumi ko wani abu irin wa'annan. To ruksa ba a wucewa da ita fiye da wajenta. Hakanan al-Imam Shafi'i yana cewa la yunsabu li sakitin qawl wala amala amilin innama wala amala amil innama yunsabu ila kullin qawluhu wa amaluhu. Yace la yunsabu li sakitin qawl, ba a nasabtawa wanda ya shiru magana, wanda ya shiru ba a nasabta masa magana. Duk da dai malamai wato suna da istisna'at da yawa akan wannan, saboda akwai albayanu fi mawdi'il haja ko fi waqtil haja ko albayanu qabla waqtil haja. Wato idan ya zama mutum yayi shiru a asali ba za a nasabta mai cewa ya ce kaza ko ya yarda da kaza ko bai yarda da kaza ba, tunda bai magana ba bai da abin nan. To amma malamai sai suka ce a'a, akwai wani waje da idan yayi shiru to wannan shirun nashi aiki ne, wannan shirun nan nashi magana ne. Misali idan ya ga wani zai ci dukiyansa sai ya bar shi ya ci, to a nan kaman ya yarda ya ci ne, za a nasabta masa wannan, saboda albayanu fi waqtil haja ne, akwai buƙatuwan ya bayanin, domin idan bai bayanin ba zai iya rasa dukiyansa, amma kuma ya bari, saboda haka barinsa a nan ya zama kaman magana ne. Daga cikin maganar Imam Shafi'i yana cewa ya juzu fi darurati ma la yajuzu fi ghairiha. A cikin darura to abubuwa da ba su halasta ma suna halasta. Hakanan dai maganganu za su yi ta tafiya, za mu ga malaman sun yi ta magana a cikin alqawaidul fiqhiyya ɗin nan. Mun samu daga cikin malaman Hanafiya, mun samu daga cikin malaman Shafi'iyya, shi kanshi al-Imam Shafi'i din. Hakanan idan muka je wajen malaman Malikiya za mu ga alqadi al-imam afwan Ibn Abdul Barr shi ma a cikin littafinsa ɗin nan at-Tamhid ya kawo wasu qawaid da yawan gaske wanda in muka ɗauka su ma karatu ne mai zurfi a ciki. A cikin maganganunsa akwai inda yake cewa laysa yahillu bil hajati muharramun illa fi darura, ko inda yake cewa ar-rukhsatu indana la takunu illa li muti'in fa amma al-'asi fala. Wa'innan duka kaga ka'idoji ne na qawaid fiqhiyya. Sannan al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma akan kanshi ya faɗa wasu abubuwa wanda za a iya ɗaukan su a matsayin ka'ida, kamar misali inda yake cewa kullu ma jaza fihi al-bai'u tajuzu fihi al-hibatu war-sadaqatu war-rahan. Yake cewa duk abin da ya halasta a yi kasuwanci da shi to ya halasta a ba da kyautan shi, ya halasta a ba da sadakan shi, ya halasta a ba da jinginan shi. Aga wannan shi ma ka'ida ce daga cikin alqawaid al-fiqhiyya wacce za ta hada duk mas'alola da suke da alaka da kyauta da baiwa da sauransu. Sannan sauran malamai dai da yawa sun yi ta magana a cikin Wa'innan qawaid ɗin, wanda za a ce wannan shine asari na farko ko tsauri na farko ko marhala ta farko na assasa wannan ilimi na ilimi alqawaid alfiqhiyya. Abin da za mu kula da shi a cikin wannan marhalan shine, wato wannan marhalan ta abin da ya faru a cikinta shine samun wa'innan alqawaid alfiqhiyya din a nan da can, tun daga farko a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da maganan wancan malamin da maganan wancan malamin, amma ba a samu an tattara su ba. Wani malami da ya ce bari in tattara alqawaid alfiqhiyya, babu wani malami da ya ce bari in rubuta wanda suka zo min ni alqawaid alfiqhiyya dina. A'a, a cikin rubutun su ne na fiqhu, idan suka faɗi abu, suka faɗi mas'ala, kila in sun zo kafa hujja ko sun zo taƙaice ko samari na abin da suka karantar, sai su ɗan yi faɗa wata ƙa'ida. To wannan ƙa'idan sai ta zama kamar ƙa'ida ce daga cikin alƙawaidul fiqhiyya, wanda daga baya malamai suka faɗaka zuwa ga wannan, suka zo suka fara ware su a cikin littafai na musamman. Wannan zai zama karatunmu na farko a na yau kenan insha Allah. Gobe ko karatunmu na gaba insha Allah za mu yi magana akan marhala ta biyu na wannan ilimi. Marhala ta farko ita ce muka yi yanzu, wacce babu wani rubutu a ciki, kawai samun ƙa'idojin ne ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can. Marhala ta biyu kuma ita ce za ta zama tsaurin numuwi wat tadwin, sanda ta samu ci gaba, wato wannan ilimin ya samu ci gaba, sannan kuma ya samu aka fara dawwana shi a cikin littattafai. Allah ya haɗa mu gaba ya kuma ba mu ikon fahimtar abin da muka saurara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.